Kuskuren wata doka da take trending a yanzu, wanda wani ɗan uwa barista yake ƙoƙarin sharhin wannan doka wacce aka yi ta a Kano, ko ba ku ganta ba? Aka ce magana ce babu kyau lefe, babu kyau gaisuwar iyaye, babu kyau duk wanda aka kama zai je gidan yari wata kaza wata kaza, ko ba ku gani ba ne? Idan mun fahimta da idan basira da nassin wannan aya da wasu ayoyin da wasu dalilan, abin da ya shafi urfi ana amfani da shi. Wannan doka idan ka kalle ta gabaki ɗaya akwai kusakurai da yawa a cikinta a mahanga ta shari'a. Idan ana nufin doka ce wacce wai ta ƙarfafa addini, to ba ta ƙarfafa addini ba. Waɗanda suka yi wannan dokan lalle suna da buƙatar su je su yi muraja'an wannan. Idan ka je gaisuwar sirikai ko kuɗin gani na gani ina so, sai a ce za a kulle ka wata 2 a wace dokar? Dan ka yi lefe sai a ɗaure ka. Kai, wai lefen ma gaba ɗaya haramun ne? Kukan za ku ce haramun ne ai ko? Da kuke ta a soke lefe, a soke lefe, don me za a soke lefe? Duk inda ka je neman aure, kowane al'umma, kowace ƙabila tana da nata al'ada. Wata al'adar ba ta saba wa musulunci ba. In kaga ana cewa kada ai abu kaza, to abin ya yi ƙarfi, yana kafaɗa da kafaɗa da musulunci ne, to a lokacin nan sai a shata masa layi. Amma yanzu a ɗabi'ar aure idan za ka yi, ko Larabawa ko Turawa ko wasu ƙabilun na daban, za ka ga akwai tsarin wajen bukukuwansu, akwai tsarin wajen neman aure. Kowace al'ada tana da irin nata. To za mu duba mu gani wace al'ada ce mai kyau ake yi. Idan mai kyau ce mu ɗauka, mara kyau mu ajiye. Yanzu misali, menene illa a matsayinka kai namiji mai kuɗi matashi, ka je ganin gida sai ka tafi da cewa ga wannan a ƙara kuɗin jari, ka ba wa mahaifanta ko mahaifiyarta ko ka ba wa yarinyar, ka yi laifi? Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kaga wannan al'ada ce, ɗabi'a ce ta kyautatawa. Idan ka je da sunan na gani ina so, ka ba da wani, na kai kuɗin aure, an mun baiko. Yau za a yi maka baiko kyauta ne? Za a yi maka baiko kyauta? Al'ada ce. Sai dai idan mun ɗauki waɗannan wasu al'adun wanda za mu ce in ba su babu aure, to wannan kaga wata magana ce ta daban. An fahimta da kyau? Don haka maimakon ka zo kai ta kiraye-kirayen a soke lefe ko kuma haramun ne lefe, wannan ana da buƙatar dogon nazari kafin ka ce lefe haramun ne. Ta ina ya zamo haramun? Malam Abubakar, ta ina ya zamo haramun? Don ka kasa, in ka kasa wancan zai iya yi. Idan ka ce wani ana tsanantawa, to wannan wata magana ce ta daban. Amma a asalin fikirar yadda take, za ka auri yarinya, za ka ainihin wato aure ta, matarka ce, duk abin da kai mata, idan mun ɗauki mahangan ta nan, gidanka za a zo, in ka bata, ka bata a matsayin toshi ne, ko dai ta siyar ko dai ta sa, wanda mafi ɗabi'a kai ake zuwa a sanya a gidanka. Wani fa daga lefe sai bayan shekara 10 fa, haka ne ko ba haka ba? Wani daga lefe sai bayan a ɗebi shekaru da dama kafin ya ƙare mata. Ashe kenan kanka kai wa aiki, gabanin ka ƙara yin ɗinkin nan gaba za ka ga ka ɗebi shekaru da dama. To me illa a ciki ta ɓangaren nan? Gyara kayanka ne. Ina fata mun fahimta. Abinda kawai ake dubawa, kada ku kuma iyaye ku ce in dai ba a kawo lefe ba sharaɗi ne na cikar aure, ba lefe ba aure. To kaga inda kuskuren yake kenan. An fahimta? Abinda aka kawo ya yi ƙoƙari ku karɓa, abinda ya daidai ƙarfinsa ku karɓa, kai ma kuma daidai ƙarfinsu ka karɓe ta. Idan aka kawo maka da gadon ƙarfe da katifa, ka karɓa a haka. Ina fata mun faɗa, ba ka kai musu kaya haka kawai ba, kai ma ka karɓe ta haka kawai yadda ka zo. Idan fa aka ce musuluncin yadda za a yi, wai a ajiye urfin, a ajiye al'adan, to shikenan ka je ka ɗauko ta, kama mata gida, kama mata gado, tukunya, cokali, kaya, komai malam, kawai sadaki za ka biya, mahaifi ya ce to ga ta nan, kai ka san inda za ka je ka sata. Don ka ba da lefe an maka gyaran ɗaki, wa aka taimaka? Ina fata an fahimta. Wato abu ne wanda ake taimakekeniya ne. Idan ka yi abin da kai, su ma sun yi abin da suka yi. Ni a fahimta ta, Ba ni da ra'ayin wai a ce a soke lefe ga baki ɗaya, akwai kuskure, musamman haka ji mutum yana haramta shi. Na biyu, su ma iyaye waɗanda suke da hali, dan sun yi wa iya 'ya'yansu kayan ɗaki, sun yi musu tagomashi, sun kawo ta, mutuntawa ne, karramawa ne, al'ada ce mai kyau wanda kuma ta ƙarfafi babin ihsani. Kuma wal urfu ma'mulun bihi idza warada hukmun min ash-shar'i sharifi lam yuhad. Ina fata mun fahimta. Idan da mun ɗauki abin a tsakankani haka, taimakekeniya babu laifi. To ƙarya, faɗaɗa da jiji da kai da iyawa su ne suka shigo suke occupying ɗin guri. Kowa ya gani dole in ba a yi min irin wancan ba, ba za a yi aure ba, idan ba a yi kaza ba za a yi aure ba. Maimakon a ce a yi ta kiraye-kirayen a soke kaza, a soke kaza, a'a, sai mu zauna mu ga me ya kamata a ce mafi ƙarancin, tunda mun san mafi ƙarancin sadaki ya yake, sai mu ce duk wanda yake son aure amma ya kasa yin aure, ya kasa haɗa kayan aure, mahaifi ne ko matashi ne, to muna da wata gidauniya. Wannan ita ce shawara ta ga dukkanin masu yama ɗin a soke lefe ko a soke kayan ɗaki. Ku gwada wannan abu ku gani, ku gwada wata gidauniya wacce za ku ce mun kafa wato wata gidauniyar tallafawa samari matasa. Wani zai iya riƙewa yau da goben, amma ya haɗa waɗannan kuɗaɗen shine mai wahala ɗin. To sai ku ce dukkanin wanda yake son yin aure ya zo, za mu tallafa masa daidai iya akwatin da za mu iya yi, daidai kayan ɗakin da kake buƙata za mu tallafa maka. Tunda dai abin ya zamo al'ada ce, ihsani ne ake so, amma ban ganin har ta kai a matsayinka na mahaifi in ba ka da shi sai ka je ka ci bashi. Haka mana ka ce sai ka je ka ci bashi, kai mata kayan ɗaki, kai mata komai, a je a kwanta da ‘yarka, ka siya masa komai bashi. To sannu muhsinu, ƙarshen mai ihsani kenan ko? To don haka dai idan da mun zo muna tallafawa samari da su 'yan matan, yadda ake ƙoƙarin haɗa auren zawarawa da 'yan matan nan, ba hukuma ce kaɗai za ta yi ba wallahi. Masu kuɗi su shigo harkar su tallafa wa matasa, to da an rage zaman banza, da an rage samari waɗanda suke son ainihin wato auren. Amma kuma sai mu ta surutu a wani ɓangare, ba za mu iya ɗaukan aiki a aikace ba. Ina fata mun fahimta. To dai don haka gabanin ka zo ka ce ko lefe ko kayan ɗaki ko gani na gani ina so ko kaza, ka ce haramun ne kai tsaye, akwai buƙatar bi a sannu, saboda ana amfani da urfi a cikin shari'a. Wannan shine abin da Allah.